بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke zaune cikin wannan masallaci da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ikon shi ya kaddara mana ganin wannan lokaci a yau 6 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Allah ya ba mu ikon zama don ci gaba da karatun Alkur'ani da yin bayanin ma'anonin shi kamar yadda muka saba a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Jiya idan mun manta ba muna a cikin Suratu Yusuf, kuma mun tsaya aya ta 51, kina za mu tashi aya ta 52 a cikin ita wannan sura. Jiya mun ji a sarki na Misra ya yi abin da Yusuf ya buƙaci ya yi, na cewa a binciki wa'annan mataye a ji labarin abin da yake haƙiƙanin abin da ya faru tsakanin shi da suwa. Sarki ya tara mata ya yi masu wannan bayani, sun yi bayanin abin da shi ne tabbataccen al'amari. Hatta matar ita Zaliha da take ita ce farko-farkon samuwar abin da ya faru, ita ma ta bayyana abin da a gaske al'amari. Ta ce, al'ana khaskhasal haqqu ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin. A lokacin da sarki ya ji wannan bayani, ya ji tabbataccen abin da ya faru, to sai ya nemi a taho mai da Yusuf. Ana shi ne mala ya ce a lokacin da sarki ya ji wannan bayani, Allah subhanahu aka ya ce a kawo mai Yusuf. Yusuf bayan waɗannan mata sun yi bayanin, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa inna Allaha la yahdi kaidal kha'inin. Zalika ani wannan ishara tana koma zuwa ga wannan bayani da wayannan mata suka yi. Shi da ce zalika tasrih bil haqqi wa kashfil ghita, wannan huruci da suka yi na gaskiya abin da ya faru da kuma kuranye kware abin da yake ruhe, bima huwa waqi'un, suka yi bayanin abin da ya tabbata. Yace to wannan bayanin da suka yi, liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi. Wannan malamai sun kasu wato kusan gida biyu ko kuma uku a wajen ma'anar wannan magana. Shin wannan magana ita Zaliha ita ce take wannan magana, ko a'a Annabi Yusuf shine yake wannan magana? Wasu malamai suka ce domin sun ga waccan aya ita Zaliha ita ce take magana, ta ce al'ana khasa khasa al-haqqu ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin. To haka suka ce to wannan zalika tana koma tana ana nuhin ita ce har yanzu take yin bayani, ma'ana wai zalika wannan bayani da ta yi baro-baro cewa ga abin da ya faru, ita ce ba ta da gaskiya, ita ce da abin da ya faru. Liya alama, wai domin mijinta ya san cewa ta yi wannan bayani don mijinta ya san cewa anni lam akhunhu bil gaibi, domin shi mijin ya san cewa ita bata hoyi abin da mummunan aikin da ta buƙata a wajen Yusuf bai faru ba. Da haka ta yi bayan cewa ana rawattuhu, kinan ita a murawada bai zamo aikata alfasha ba, inna ma kawai ta nemi yin wannan abu ya faru amma kuma bai faru ba. Da haka suka ce ta yi wannan bayani don shi mijin ya san mummunan aikin da ta nema tsakanin ta Yusuf wannan bai faru ba. Shine zalika liya'lama anni lam akhunhu bil gaibi, domin ya san cewa ni ban yaudare shi ba a ɓoye, ma'ana wai bata yi alfasha ba, bata aikata zina ba, inda ma kawai zuciyarta ta ƙawata mata wannan aiki, amma kuma Allah subhanahu ta'ala ya kare wannan abin bai faru ba. Wa anna Allah, kuma lalle Allah subhanahu wa ta'ala la yahdi kaidal kha'inin, Allah baya shiryar da makircin masu yaudara. Duk yanda mutum ya yaudara, duk yanda ka ɓoye aibi, wata rana Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana cewa kai baka da gaskiya, kai mujrimin mutum nan. Wato kamar yana nuna duk matar da take yaudarar mijinta misali, tana wasu abubuwa da ba su dace ba, to da sani Allah subhanahu wa ta'ala wata rana zai iya bayyana al'amarinta, asiri ta tonu ta kumeta a gaban al'umma. Domin ga ita wannan Zaliha a kwana a tashi al'amarin da ta ɓoye ya bayyana, da kanta ta yi bayani. Wasu suka ce wannan zalika liya'lama anni lam akhunhu bil gaibi yana koma na ga Annabi Yusuf, ma'ana Annabi Yusuf shine ya ce a lokacin da ya ce a koma ma mai gida ne ko sarki ya binciki menene ma balu niswatin lati qatta'na aydiyahunna, ko menene sakamako, menene halin matayen da suka yanka hannayensu, a tambaye su an samu tabbacin abin da tsakanin shi da suwa. To shi na sai ce ya buƙaci a yi wannan bincike na liya alama, don shi sarkin ya san cewa anni lam akhunhu bil gaibi, ni ban yaudare shi ba a ɓoye, ma'ana dan shi sarkin ya san cewa shi wa Annabi Yusuf bai nemi matar shi ba a fake. Don hakan ga ya ce sai an yi wannan bincike. Kuma malamai mahi yawa suna rinjayar da wannan ƙauli cewa Annabi Yusuf shi yake magana, ya buƙaci a yi bincike liya alama don shi sarkin ya san cewa Anni lam akhunhu bil gaibi, ni ban yaudare shi ba ɓoye. Wa anna Allah, kuma lalle Allah subhanahu ta'ala, la yahdi kaidal kha'inin, baya shiryar da makircin, ma'ana baya gyara makircin masu makirci. Duk wanda ta zama yaudariya, duk wani mayaudari, a kwana a tashi Allah subhanahu ta'ala zai iya fallasa al'amarin shi. Malam Abubakar Gumi a nan shi ya tafi akan cewa wannan magana ita ce Zaliha, wai don ta san cewa ta ce ya zalika li ya'lama, dan shi Yusuf ya san cewa anni lam akhunhu bil gaibi, ban yaudare shi ba, bil istimrari ala sitri haqiqatil amri, ban ci gaba da ruhe haƙiƙanin abin da ya faru ba. Wa halu gaibatihi ma annahu ra'i janibi haisu qala, wato ban ci gaba da ruhe abin da ya faru ba duk da cewa shi Yusuf ya kare haƙƙin na, ya kare wato abin da a wajenta, bai yi ƙoƙarin fallasa ta ba gabaki ɗaya ba. Da haka lokacin da ya ce a yi bincike, sai ce a yi bincike a tambayi mata ma balun nisiwa, da ce a binciki mene halin ita Zaliha ba, sai haɗe dukkan matan. Ta ce to a nan tana ganin ya yi mata wani ruhin asiri, misali ya ɗan rufa ta, shi yasa ita kuma ta yi bayanin to wanda ya adda laihi a cikin wani al'amari ita ce. Ita ce ta neme shi da kanta, ta ce ta yi wannan bayani don ya san cewa ba ta yaudare shi ba a ɓoye. Idan kun ga wannan an wajjaha shi waje guda uku. Wasu na cewa ta ɓoye, ta bayyana wannan al'amari na don saboda ta wanke shi Annabi Yusuf. Wasu na cewa a'a, wannan magana shi Annabi Yusuf shine ya yi ta, cewa ya ce a yi bincike don shi sarki ya san cewa Yusuf bai aikata mummunan aiki da matar shi ba. Kuma wannan shine kauli da malamai suka fi zaɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ubarri'u.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Wa ma ubarri'u nafsi, duk da wannan bayani da ya faru cewa Annabi Yusuf mutum na sadiki, mutum na mai gaskiya, wanda yake an jingina mai abin da an ka jingina mishi akan yaudara. Wa ma ubarri'u nafsi, a ce ni ba na barrantar da rayuwata cewa ba za ta zamo mai saɓon Ubangiji ba. Ma'a dhalika min al-khiyanati haythu qultu fi haqqihi ma qultu. Wato tana nihin wannan magana, ana nihin Zaliha take magana cewa bata barrantar da kanta ba akan cewa ita ce mai lehi a lokacin da ta hurta abin ta hurta akan shi. Innan nafsa, ta ce lalle rayuwa, la'ammaratun bisu'i, mai yawan umurtar mai ita na da yi mummunan aiki, illa man rahima, illa ma rahima rabbi, sai wanda Ubangiji Allah ya kare daga mummunan aiki. Ma'ana wai rayuwar ɗan adam a koyaushe tana umurta te, tana ƙawata mai mummunan aiki, sai dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya kare shi daga sha'anin rayuwa. Amma in ka bi ta sha'anin rayuwa, to za ka tabka kowace irin ɓanna da ba ka da za ka, kowace irin ɓanna da aka hana ka, za ka iya tabka ta. Rayuwa mai yawan umurtar mai ita na bisu'i, da yi mummunan abu. Ta ce haisu sawwalat li ma fa'altuhu, ta yanda rayuwa ta ƙawata mini abin da ni wa nasabtuhu ilaihi kaziban, kuma ni jingina ma bawan Allah ƙarya wadda abin bai faru ba. Wato tana bayani rayuwa tana umurtan mutum ya yi mummunan abu, shi yasa rayuwarta ta ƙawata mata ta nemi wannan yaro ko ku wannan bawan gidansu za cewa ko yaro a gidansu. Bayan kuma ta yi wannan, kuma rayuwarta ta ƙawata mata ta jingina laihi a kan shi. To haka rayuwar ɗan adam take, illa ma rahima rabbi, ma'ana illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji na yayi ma kariya, yayi mishi rahama, ma'ana illa nafsan rahimahallahu bil ismati, sai dai rayuwar da Allah ya ji kanta, ya bata kariya, ya sanya ta asima, mai tana kame kanta. Ya ce ka nafsi Yusuf, kamar irin rayuwar Annabi Yusuf. Kun ga dai abin da ya faru ga Annabi Yusuf, ba nan da ‘yan banda isima daga wajen Ubangiji ba wani ɗan adam, ina da ya ka samu wani ɗan adam da za a jarabta da wannan al'amari ba tare da ya aikata wannan ɓanna ba. Amma da Allah ya kare, Allah subhanahu ta'ala sai kare shi, ba abin da ya faru a wajen shi. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, gafurur rahim, mai yawan gafara na, rahimun, mai jinƙai. Ai gafurun liman istaghfara min zambihi, Allah mai gafara na ga duk wanda ya tuba daga zunubin shi, wa atarafa bihi, duk wanda ya hurucin laihin shi ya tuba daga wannan laihin, to Allah zai gafarta mishi. Rahimun lahu, kuma Allah yakan ji kan wanda ya tuba. Mala ya ce wa haza yadullu ala annaha kanat aslamat. Mala yake cewa wannan bayani nata na ƙarshe cewa inna rabbi gafurur rahimun, Ubangiji na mai gafara na mai jinƙai. Mala ya ce to wannan yana nuni cewa wannan mata ta musulunta ta hannun Annabi Yusuf, domin tun da an ka hito ba musulmi na ba, amma ko magana ta ta ƙarshen nan tana nuna ta musulunta ta hannun Annabi Yusuf. Ta ce inna rabbi gafurur rahim, Ubangiji na mai gafara na ga wanda ya tuba, rahimun, mai jin ƙaina ga wanda ya tuba. A lokacin da wannan bayani ya faru, walamma sami al-maliku fi majlisihi ma'a niswatin haqiqati amr. Mala ya ce a lokacin da sarki ya ji haƙiƙanin abin da ya faru a nan hwada ta yi, ya samu labarin bara'atihi, barrantar Annabi Yusuf, wa tanzihahu wa tanazzahu an tuhumati. A lokacin da sarki ya ji Yusuf ya barranta, ya tsarkaka daga tuhumar da aka yi mishi, wa innahu yakunu nafsan karima, kuma shi Yusuf yakan zamo koyaushe rayuwa ta mai karimci, ma'a ma azhara min al-hikmati wal ilmi, tare da cewa ga abin da kuma ya bayyana gare shi na mutum na mai hikima, sannan Yusuf mutum na mai cike da ilimi, bi ta'birin ru'yahu, saboda gashi ya fassara mahulkin da sarki yayi. A lokacin da zai fassara sarkin mahulkin da sarki yayi, allati u'iyat arrafina wal kuhan indahu, wanda wannan mahulkin ya buwayi masana, ya buwayi bokaye da suke tare da shi sarkin. To a lokacin da sarki ya ga wannan abubuwa guda biyu, gashi ya tabbata Annabi Yusuf mutumin kirki ne, sannan gashi ya tabbata Annabi Yusuf malami na, yana da hikima. Don haka a lokacin da sarki ya ji wannan, sai buƙaci a taho mai da shi. Sai Allah ya ce,
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qala al-maliku, sai wannan sarkin ya ce, ituni bihi, a tai a taho min da shi, maza maza a tai gidan yari a hito da shi, a taho min da shi. Nan take waɗanda aka aika suka je gidan yari, Suka gaya ma Yusuf komi ya ƙare, gaskiya ta bayyana, kuma sarki ya ce a hito da shi maza maza, yana son ganin shi. I'tuni bihi astakhlisuhu li nafsi, in wanke shi da kaina. Wato kun ga bayan ya samu tsarki, an wanke shi a wajen waɗannan matayen, yanzu kuma shi sarkin gabaki ɗaya ya ce a taho da shi, son ya kai ya wanke shi da kanshi. Astakhlisuhu li nafsi. Wasu suka ce ai aj'alahu khalisan li, in mai da shi cikin keɓantattun mutane a wajena, in sanya shi a cikin manya-manyan wannan ƙasa ta Misira, keɓantattun mutane a wajena, shine astakhlisuhu li nafsi duna sharikan, in mai da shi kamar ni kaɗai adda shi, wanda ba wani wanda yake da shi. Da aka faja'ahu rasulu, saƙo nan take suka zo suka gaya ma Annabi Yusuf. Wakala, wannan manzon da aka aika ya ce ajibil malik, Yusuf ka karɓa kiran sarki, yana son ganinka da gaugawa. Nan take Annabi Yusuf, tunda ya ji al'amari ya bayyana, aka ce fakama wa wadda'a ahla sijin, ya tashi ya yi bankwana da mutane da a cikin gidan yari. Wada'a lahum, ya yi musu addu'a. Sun magtasala, ya je ya yi wanka, wa labisa thiyaban hasanan, ya sanya tuwahi kyakkyawa. Da yin koke duk wanda aka ce ana kira ai fadar gwamnati, yanzu a ce ana kiran mutum fadar gwamnatin Najeriya misali, kun ga ainihin babu aula ya shirya ya ɗibi abin da mafi kyau na sutura ta yi ya sa, don zai gana da shugaban ƙasa. Kai ko gwamnan jiha, ko gwamnan jiha aka ce yana kiran ka misali, kun ga ya kamata a ce kayi balantana ma ƙara da ƙarau ga murnar barin gidan yari. Don haka aka ce je wanka, ya sa tufahi kyakkyawa, ya hito da gidan yari. Wasu suka ce ma da zai hito gidan yari ya rubuta a bakin gidan yari cewa wannan shine gidan baƙin ciki, gidan waɗanda suke kaza kaza, ya dai rubuce a lokacin da ya hito, wada khala alaihi, ya shiga wajen sarki, ya shiga fadar sarki. A lokacin an tsara duk abin da ake son a tsara a wannan fada. Falamma kallamahu, a lokacin da sarkin ya yi magana da shi Yusuf, ma'ana kallama maliku Yusufa, sarki ya yi magana da Annabi Yusuf, sai ga shi sarkin huwa allazi yabda'u bil kalami, shine sarki, ma'ana sarki shi ya fara magana. Da ya magana, fa ajabahu Yusuf bi kalamin a'jabahu, sai Annabi Yusuf ya karɓa mai tambayoyi ne da maganganu waɗanda suka bashi shawa. Domin an ce da ya taho cewa ya yi, ina son in ƙara jin bayanin maholkin da ni mushafahatan, baki da baki da ni da kayan. Domin kada ku manta can baya ai aike na an kayo, wanda an ka aika aka faɗo ma ga abin da mafarki ya kumsa, ya to ya gaya ma sarki. To lokacin da ya hito sai sarkin ya ce yana son ya ji bayanin wannan mafarki baki da baki da shi. Sai mai bayanin kamar yadda muka baro baya. Aka ce kuma sarkin ya yi mai wasu maganganu da harshe daban-daban, duk wani harshe da sarki ya magana da shi sai Yusuf ya karɓa mai da wannan harshen. Don haka aka ce wannan bayanin da Yusuf ya yi ya birge sarki sosan gaske. Bayan ƙare wannan tattaunawa, ƙala, sai sarkin ya ce, innaka al-yawma ladaina makinun amin. Innaka, kun ga har taukidi ko? Lalle kai Yusuf, al-yawma, a yau kai, makinun, mai daraja na, aminun, amintacce na, ladaina, a wajenmu. Nan take ya naɗa sarauta, ya girmama shi. Innaka al-yawma ladaina makinun aminun, lalle kai daga yau a wajenmu mai daraja na, Sannan kuma aminun, amintacce na wanda kake ba mai tuhum makka da wani abu wanda bai dace ba. Mana kai mutum na mai daraja, mai amana, nan take zaka ce fa ma za tara an naf'al. Yanzu kun ga sarki ya dawo yana tambayar shawara ga Yusuf, ya ce mi kaka ganin ya kamata mu aikata? Ma za tara an naf'al, tunda kai bayanin za a yi shekara 7 masu abinci, za a dawo a yi shekara 7 masu yunwa, to ya kaga za a yi? Sai Yusuf ya ba su shawara, ijma'a ta'ama wa zara'a zaru'an. Ijma'a ta'ama, ka tara abinci, wa zara'a zar'an, ka shibke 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 kasiran masu yawa, fi hazihi sinini, a cikin waɗannan shekaru da za a samu abinci. Ya musu bayanin abin da za a yi. Bayan ya ƙare bayanin yadda za a yi, ƙala.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Bayan Annabi Yusuf ya ƙare bayani, sai hi sarkin ya ce, to wannan aiki da ka tsara za a yi, wa malli bi haza, kuriya ne, wa zai tsara muna wannan, wa zai ci gaba da yi kula muna da wannan aikin da za a yi? Ƙala, sai Annabi Yusuf ya ce, ij'alni ala khaza'inil ardi, ni ka sanya ni wato babban mai kula da taskokin abinci na wannan ƙasa. Al'ardu anin ƙasar Misira. Ij'alni ala khaza'inil ardi, ka sanya ni mai kula da taskokin abinci na wannan ƙasa. Yace inni hafizun alim, ni hafizun mai tsare amana na, mai tsare aikin da an ka ɗora mishi na, sannan kuma alimun, masani na ga abin da za a tsara akan shi. Yana son a bashi aiki, sai bayanin cewa shi zai tsare amanar da an ka ɗora mishi ta baitul mali ɗin wannan ƙasar, sannan kuma shi masani na da yanda za a tsara aikin nan har a samu an ci gajiya ta a cikin shekarun da aka samu na wahala. Shi yasa malamai suka ce duk da mutum bai cewa a zaɓe shi, amma idan a inda kake kaga cewa ya ayyana gare ka ce a zaɓe ka, to za ka iya cewa a zaɓe ka. Abin da ya ayyana, kaga inda za a aza aikin nan, duk wanda annan in an ba su aikin za su yi ɓanna, ƙilan abin da ake buƙata a cimma ba za a cin mishi ba, to da ka bari abu ya lalace sai ka ce kai a sanya ka, idan ka san cewa za ka kiyaye abin da za a ɗora maka akan shi. Don haka Yusuf yadda da cewa zai iya tsare abin da aka bashi, sai ce a ɗora mishi wannan aikin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Kun gani ya ku bayan Allah, mu zamo masu kyautata ayyukanmu, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu haƙuri. Jiya farkon karatunmu mun ce haƙuri nau'i uku nan. Haƙuri nau'i uku nan. Ana buƙatar kowane daga cikinsu mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa shi. Idan muka diba, Annabi Yusuf ya aikata dukkanin wa'annan nau'uka na haƙuri. Akwai haƙuri a yi ma Allah ɗa'a, akwai haƙuri a bar saɓon Allah, Akwai hankuri akan kaddara da ta same ka wadda babu kyau. Duk gaba ɗaya wannan hankurin Yusuf ya aikata shi, domin a can ita wannan mata ta mai gida ne ta nemi ya yi fasadi da ita. Saɓon Allah na ya yi hankuri tare da dukkanin wasu abubuwa da za su iya ja ne ga wannan aiki sun tabbata, amma kuma ya yi hankuri ya bar wannan saɓon Allah. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, hankuri akan ƙaddara. Ku diba tun daga gidansu aka ɗora mai ƙyama, hasada daga ƴan uwan shi misali, jarrabawa ta ƴan uwan nan suka ɗauke suka je suka jefa a rijiya, ƙaddara ta marar daɗi. Daga baya suka dawo karo na uku suka sai da shi a matsayin bawa. Kun ga duk ƙaddarori na marasa daɗi. Ƙaddara ta ƙarshe, abin da bai ji bai gani ba ya yi sanadiyar ya ta gidan yari. Duk Yusuf ya yi hankuri da wa'annan. Abu na uku, duk cikin wa'annan abubuwa Yusuf bai taɓa rabuwa da ɗa'a a wajen ubangijin shi ba. Don haka aka ce ya cika dukkanin nau'ukan nan na hankuri. To tunda wannan ya faru, sai Allah ya ce wa kazalika, kamar hakan ga an amna alaihi bil khilas min as-sijni. Abu na farko muka yi mai ni'ima ta hitowa da gidan yari. Abu na biyu, makkanna li Yusuf fil ardi, muka kuma mallaka ma Yusuf ƙasar Misira, ya tabawwa'u minha haisu yasha, yana sauka, yana tasarrufi, yana jujjuyawa duk inda ya ga dama a cikin Misira, a cikin karimci da mutuntawa. Ya tabawwa'u, makkanna li Yusuf fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka muka mallaka mishi, muka bashi tamkini a ƙasar Misira, yana sauka ko yana yawatawa ko yana jujjuyawa yanda ya so, ma'ana haisu ya sha ba'da dhiqun wal habasu fil qissa. Wato bayan kunci da ya same shi da tsarewar da an kai mishi, sai gashi ya dawo yana yawatawa a Misira inda ya ga dama. Malika cewa wa fil qissati anna al malika tawajjaha wa khattamahu wa wallahu makan al aziz. Malika cewa a kissa an bar labari cewa sarki, wannan babban sarkin, tawajjaha wa khattamahu, ya taho ya yi ma Yusuf taktimi, mana ya sitam, ya mai da shi babban mutum a wannan ƙasa. Amma an ce wa wallahu makanal azizi, ya ɗora mai matsayin wancan sarkin da ya sayo shi, da wancan sarki yana ƙarshen wannan sarki babba, to ya ɗora mishi matsayin wancan sarki mijin Zaliha. To shi ne aka ba shi wannan muƙami. Bayan ba shi wannan muƙami, wa mata ba'da, aka ce shi wancan sarkin Allah ya mishi rasuwa. Da hakan ga fata zawwaja Yusuf zawjatahu, kuma Annabi Yusuf ya dawo ya auri ita wannan mata kawai da shi ma da ya kawo annan ga ma'ana ita Zaliha. Bayan wancan sarki mai gidanta ya rasu, to sarkin wannan babba ya aurar da Zaliha ga shi Annabi Yusuf. Da hakan ga dukkanin ni'ima ta riga ta cika ga wannan bawan Allah. Ga sarauta an bashi, an bashi babban matsayi a Misira, sannan kuma matan nan da ta neme ti ya dawo ta zama matar shi, ita kuma ya zamo mijinta. Da haka yake cewa nusibu bi rahmatina man nasha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna sadar da jinƙanmu, ni'imanmu, man nasha'u, ga waɗanda muka so daga cikin bayinmu.
A ƙarshe sai Allah ya ce wala nudhi'u ajral muhsinin, wala nudhi'u ajral muhsinin. Allah ya ce mu ba mu ɓata ladan masu kyauta ayyukansu, ba mu ɓata ladar masu aikata kyakkyawan aiki. Duk yadda ka ga wahala tana tare da kai, duk yadda ka ga al'amari ya rikice maka, in dai kana akan gaskiya, wallahi sai ka ga ranar wannan gaskiyar. Ya ku yan uwa, mu riƙe gaskiya, mu bi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana nuna mana cewa inna la nudhi'u ajral muhsinina, mu ba mu ɓata, ba mu lalata ladan masu kyauta ayyukansu. Tun daga duniya Allah zai gwada miki, daga duniya Allah zai gwada miki in dai ke tsaya akan daidai, ke tsaya akan shari'a, Allah zai buɗe miki. Domin wasu lokuta jahilci da ke damun mu, ba mu cika kallon abin da zai faruwa gaba ba. Shi kuma ɗan adam kullum gaba ta hidama. An ce lokacin ɗan adam abu uku na ai, yana da jiya, yana da yau, yana da gobe. To jiya ai ba tsoronta, saboda ta riga ta yi ta wuce. Yau kuma ga ta ka gani, duk da ita akwai ɗan tsoro-tsoro a cikin tunda ba a ƙare ba, amma dai ka gane ta. Gobe ba san za a ba, gobe ba san yin za abin zai kasancewa ba. Ashe kun ga ba wai tunanin jiya ta yi kyau ba da yau, a'a, mu yi ƙoƙarin mu ga gobe ma ta yi kyau. To idan muka tsaya a bisa ga tafarkin da shi Allah ya azamu, wallahi sai goben mu ta yi kyau. Ina nufin gobe ba sai kiyama ba, goben mu za ta yi kyau, ma'ana a gaba inda muke neman taimakon Allah subhanahu ta'ala sai mu same shi. Ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ka san Ubangijinka, ka kula da Ubangijinka, ta'arraf ila Allah fi shiddatin, ko ya'rifuka, ta'arraf ila Allah fi riha ya'rifuka fi shidda. Ka kula da dokokin Allah, ki zama ta kirki, ki zama mai ƙoƙarin kiyaye kanki. Mu dinga gudanar saƙon Allah, mu dinga ƙoƙarin yi ma Allah da'a, mu kula ma Allah da waɗannan gaɓoɓi namu a lokacin da muke cikin sauƙi, idan ga ƙurciya ko ga lahiya ko ga kuɗi ko ga duk abin da dai ɗan adam ya san ni'ima ta a wajen shi. To mu kula da addinin mu, mu kula da abin da Allah ya ce mu yi, mu kula da abin da Allah ya hana mu yi. Sai Allah ya ce ni kuma zan kula da kai a lokacin da tsanani ya taho, a lokacin da tsanani ya taho. Amma yayin da bayan Allah suka zan ba su kula da addininsu, ba su kula ma Allah da gaɓoɓinsu a cikin sauƙi, ba ruwan Allah da su idan tsanani ya taho. Da hakan ga tsananin nan ana lissafa ko dai akwai talauci bayan kuɗi, ko akwai tsuwa bayan yarintaka, ko akwai rashin lahiya bayan lahiya. Duk mara buƙatar su ne gobe kenan. To mara buƙatar Allah ya kula mana waɗannan abubuwa, da hakan gama kula da kanmu a yau. Ya zama ji ga Annabi Yusuf da ya hankuri da abubuwan suka wakana, ga abin da Allah ya mishi, an ɗahe sarauta, an ba shi dama ya yi abin da ke ga dama a cikin Misira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Sai Allah ya ce wala ajrul akhirah, duk wannan ni'ima da kaga Allah ya yi ma Yusuf a nan duniya saboda kyautata aiki, sai Allah ya ce wala ajrul akhirah, kuma wallahi ladan lahira, abin da Allah ya aje ma wanda ya kyautata aiki ne a lahira, khairun, shine mafi alkhairi min ajrid duniya. Duk abin da Allah ya yi ma a duniya saboda zamanka na ƙwarai, wallahi ka bari ka sha mamaki sai in kiyama ta tsaya. Wannan ba komai na ba. Yasa Allah ya ce wala ajrul akhirah khairun lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suka zamo suna ƙoƙarin kare kansu daga azabar Allah.
Da haka kaga ƴan uwa, jiya a lokacin da malam yake bayanin wasu abubuwa na yadda mutane za su dinga hankuri da matayensu, ko mazaje su yi hankuri da matayensu, su ma mataye su yi hankuri da mazajensu ta abin da suka ga Allah ya jarabta su akan shi. Sai ke cewa in aka yi hankuri akwai wani abubuwa da Allah ya aje ma akan wannan. Wallahi sai ina ta hararo wasu ɗaiɗaikun matayen na sani a nan cikin garin ko kuma waje, waɗanda sun samu jarrabawa a wajen mazajensu da waɗanda su ma sun samu jarrabawa a wajen matayensu, amma kuma hankuri ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya maye musu da mafi alkhairi tun suna rayuwar duniyar, wanda in sun ci gaba da kyautawa tsakaninsu da Allah za su koma ma Allah su samu babban rabo idan kiyama ta tsaya. Allah ya sa mana ciki. Haka mu ci gaba da hankuri da sha'anin rayuwa, mu ci gaba da ƙoƙarin riƙe rayuwarmu a wajen saɓon Allah, mu ci gaba da hankure ma rayuwarmu a wajen yi ma Allah ɗa'a. Qur'ani ya ce wa amma man khafa maqama nafsi, maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ƙoƙarin hana rayuwa ta yin abin da take so, to aljanna amma koma ta Allah ya sa mana ciki. Wa amma man khafa maqama wa amma man bakhila, haka nashi, wa kazzaba bil husna, ba shi ba. Tunda ake cewa, ya salam. Ayar da ke magana cewa wanda duk ya ta rayuwa to wuta ya ce makoma ta yi. Fa innal jahima hiya al ma'awa. Qanul quhdi wa asaba ardal kan'ana wa sham wa akhuwat Yusuf kana maskanuhum bil iryan. Ma'ana bayan wannan ya faru, shekaru na abinci sun wuce, sai shekaru na hori sun ka taho. A lokacin da shekarun yunwa sun ka taho, sai zama wannan yunwa ta yi naso daga Misira har ma ta kai har Sham, yankin da shi Yusuf ya hito. Da haka wannan hori ya mamaye waɗannan yankuna ga baki ɗaya. ‘Yan uwan Annabi Yusuf suna Falasɗin. A lokacin da yunwa ta sami wannan ɓangare, wa kanu ahalu badiya, mutanen ƙauye na suna amfani da raƙumma da sauransu da awakaiye. Sai Annabi Yaƙubu, baban shi Annabi Yusuf, ya kirayi ‘ya'ya ne, ya ce, na samu labarin a wata ƙasa a Misira akwai wani sarki mai mutunci mai daraja. An ce su sun tanadi abinci, suna sai dan ma bayan Allah abinci kuma da nasiha. Da aka yi ɗan samu kuɗi ɗai, ya ce ma ‘ya'ya ne su je wannan ƙasa su sayo abincin da za a dinga amfani da shi. Bayan ya ba su sun tahi. A lokacin da suka shiga Misira, suka je da gwamnati, Allah sai ya ce wa ja'a ikhwatu Yusuf.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Muƙaddara wannan bayani Allah yana yi mana shi wato marra wai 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 misali kamar yanzu wancan jarrabawa da aka yi ma Yusuf ta wuce, yanzu kuma Allah zai ba mu labarin ya rayuwar Yusuf ta ci gaba da zama bayan jarrabawa ta wuce. To sai Allah ya ce wa ja'a ikhwatu Yusuf, sai ƴan uwan Yusuf suka zo a wannan ƙasa ta Misira, in banda ƙanin shi Bunyaminu. A lokacin da suka shiga wannan ƙasa, fadakhalu falamma fadakhalu alaihi ko?
فدخلوا عليه.
Fadakhalu alaihi, da suka shiga a wajen shi Yusuf, fa'arafahum, aka ce sai ya gane ƴan uwa ne nan, shi ya gane wa'annan ƴan uwa ne nan, wa hum lahu munkiruna, amma su ba su gane shi ba. An ce wa hum lahu munkirun, an nakara nan Kyamar da aka ambata a nan, idan kai kana talaka, in ka zo ka tsaya gaban babban mutum, babban mutum hakan ga, to za ka ji jikinka kamar maya za ka iya tsayawa a gaba ne. Ma'ana wai jikinka zai baka wani irin tsayi za ka yi a gaban shi. Makaddara dukkanin mu hakan ga, yanzu in ka samu kanka a gaban wani babban mutumin, babban mutum misali, yanzu a ce kina da daraja, kina da mutunci, kina da kunya misali, a ce kina sabon sabon misali haɗuwa da, idan ki tsaya a gaban surukinki misali, surukinki misali, duka surukinki ba ko a ce baban mijinki, idan dai kina da kima kuma da kunya misali, za ki ji tsayin da za ki a gaban shi misali ba ya sha bamban da tsayin zaki a gaban mijinki misali. Saboda mi? Yanzu shi yana da wata daraja da wata kunya da wani abu na kurjini da yake tare da shi a ɓangaren ki. To haka za ka ji yanzu an kai ka a ce ka je fadar wani sarki misali, wai misali a nan jihar mu misali, yanzu ki je ga fadar sarkin musulmi, to sai ka so ya za ki matsaya a gaba ne misali, zai ki wani magana ko fadar gwamnatin jihar gam. Kai wani konan kotu ya zo gaban alkali sai ya rasa shi, saboda mi? Alkali yana da kwarjini a waje ne. To da haka su da suka zo a inda yake ya gane su, amma shi sai su kuma suna kyaman ma su tsaya a gaba ne don saboda mi? Yana da kwarjini a wajensu. Domin cewa kai a lokacin da suka shiga waje ne sai suka same shi yana saman gadon sarauta, saman gadon sarauta, ya sa tajin wani kambi na sarauta a bisa kanshi, ya yi shigar da ba su taɓa tsammanin a ce Yusuf ya koma irin wannan mutumin. Daga sun manta tarihi ne, da haka su da suka shiga sai gane waɗannan ‘yan uwa ne na, amma su ba su gane shi ba. Mala yake cewa la ya'rifunahu, ba su gane Yusuf ba, li bu'di ahadihim, li bu'di ahaduhum bihi, saboda zamanin da suka rabu yayi nisa, an samu shekaru marabinsu da shiya. A lokacin da suka shiga, wa zannahum, su sun tsammanin cewa ya ma halaka. Fa kallamuhu bil ibraniyya, kuma sai suka yi mai magana da harshen Ibraniyanci, harshen babansu. Sai gane cewa lallai tabbat waɗannan ƴan uwa ne na, domin ga irin harshen su suna magana da shiya. Da suka yi magana da harshen Ibraniyanci, faqala, sai ya ce kalmunkiri alaihim, kamar shi bai yarda da su ba. Ya yi wani abu na hikima, ya nuna kamar bai ma yadda da su ba don bai taɓa sanin su ba, kuma ya ji harshe ba irin nasu ba, ma'ana ba irin na Misira ba, ba Larabci ba. Sai ce ma aka dama kun biladi, bayan Allah mi kawo ku wannan ƙasa tamu, me ya kawo ku wannan ƙasa tamu? Ya ce ma ina tuhuma ku, anya ba ƴan leƙi asiri ba. Fakalu, suka ce mu ba masu leƙen asiri ne ba, kaji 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 abin da ka faruwa, mu mutanen Sham na, muna Falastinu, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, yunwa ta sami mu a yankin mu, shine baban mu ya zo mu, ƴan uwa muke, mu kusan 12 muke, amma ɗaya da cikin mu ya tafi an rasa inda ya yi. Sai ba shi labari dai da duk abin da aka ɗauki, ga mu mu 11, amma mu 10 muka taho, ɗayan yana gida muka baro, kaji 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 kaji. Suka kwashe duk wannan labari suka bashi. Bayan sun haɗa mai labari, ya ce famin aina antum? Qalu min biladi Kan'ana wa abuna Yaqub, wace babanmu annabi Yaqub, nabiyullahi, annabin Allah na, walahu auladun, yana da ƴaƴa. Ƙara sai ce musu walahu auladun gairukum, yana da wasu ƴaƴa waɗanda ba ku ba. Suka ce na'am, kunna ithna ashara Mun kasance mu 12, fa zahaba asgaruna, to ƙarami daga cikin mu ya tafi an rasa inda yayi. Wa halaka fil bariya, muna tsammanin ya halaka a daji. Wa kana ahabbuna ilaihi, kuma shi wannan ɗan ƙaramin da ya tafi ya tafi shine wanda babanmu ya da su. Wa baqiya shaqiquhu, amma shi da ɗan uwa shaqiqi wanda uwarsu guda, mu kuma ubanmu guda da shi. Ina gida babanmu ya bar shi zai dinga ɗebe mai kewa, kama baro shi ga baki ɗaya, sai bar wannan gudan a tare da shi. Suka dai ba shi labarin duk abin da suka ba shi labari. Walamma jahazahum.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Walamma jahazahum, a lokacin da ya shirya musu kayayyakinsu, ya auna musu abin da suka sayi. Ƙala, sai ce i'tuni bi akhin lakum min abikum. Ya gaya masa, to gaskiya wallahi kun birge ni ƙwarar gaske, matsayin ku ƴan uwa, amma ina son in kun tashi dawowa ku taho da hadda ƙanen ku da kuka ce uban ku guda, hadda ƙanen ku da kuka ce uban ku guda, ku taho min da shi. Ala tarawna, ya ce shin ba ku gani, inni ko aufil kaila, na cika muku ma'auninku, abin da kuka saye na cika muku, na kyauta muku, na karrama ku. Wa ana khairul munzilin, kuma kun gani ina daga cikin mafifitan masu sauke baki. Domin ya karɓe su hannu biyu, ya yi musu liyafa, ya darjanta su a matsayin su ‘yan uwa ne, amma kuma bai bari suka gane cewa ɗan uwansu na ba. Ya ce fa in lam ta'tuni bihi.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Fa in lam ta'tuni bihi, idan ko ba ku taho mini da ɗan uwanku ba, fala kaila lakum indi, ba magana saida muku kayayyaki, ko kun dawo ba magana saida muku kaya. Da haka ga a ku taho da ɗan uwanku cikakki, idan ba ku taho da ƙaninku ba, to ba magana auna muku kaya, mana karo na biyu. Sannan kuma wala taqrabu, kan ma ku kusato wannan ƙasa ta wani, kada ma ku kusato ƙasan nan in kun san ba ku taho da shi ba. Sai ya ce
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu sanurawidu anhu abahu, suka ce lalle za mu nemi baba ne ya yarda mu taho da shi ya. Sanajtahidu fi talabihi minhu, za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu a wajen neman babanmu ya yarda mu taho tare da shi. A lokacin da suka zo suka ce wa inna lafa'iluna, kuma tabbar za mu taho da ɗan uwanmu a wannan ƙasa taka. Sai ya ce
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Sai Yusuf wa qala lifitiyanihi, sai gaya ma yara masu yi hidima, ‘yan aiki ne, bayan nufin yara ba, wadawa da aka cewa komi wayanda suke hidima a wannan ma'aikatar tashi, sai gaya musu cewa ij'alu bida'atahum, Ku sanya kuɗaɗen da sun ka biya a cikin buhuwansu. Kamin a auna kayayyaki sai ce a sanya kuɗaɗen da suka basuwa a cikin buhuwansu. Ij'alu bida'atahum, ku sanya abin da suka biya suka sai abinci, fi rihalihim, a cikin kayayyakinsu. La'allahum ya'rifunaha, tabbas za su gano kuɗinsu a cikin buhuwansu, idan qalabu, idan suka koma, ila ahlihim, a wajen iyalinsu. An ce Annabi Yusuf ya sanya wa'annan kuɗaɗayi, malamai sun haɗu abubuwa guda uku ko kuma heri hakan ga. An ce ya sanya wa'annan kuɗi a cikin buhuwansu domin yana tunanin babansu ƙilan bai da wasu kuɗi in ba wa'annan ba da aka aiko a sai abincin nan. Da haka idan aka koma bayan samun kuɗin da zai sake aiko wa'annan ɗiyan nashi, sannan shi ko shi buƙata a sake aiko su don su taho da Binyaminu. Da haka sai ɗauki wa'annan kuɗi ya sanya masu a cikin buhuwansu don su samu damar tahowa da dawowa wajen sayan kayayyaki. Wasu suka ce a'a, ya ɗauki kuɗin ya mai san musu a cikin buhuwansu domin ya san cewa idan suka koma gida, matsayinsu masu addini, in suka ga waɗannan kuɗi da sun ka biya cikin buhuwansu, addininsu zai sa su dawo da waɗannan kuɗin domin su masu amana ne. Kenan inda su dawo ba za su taho da wannan ɗan uwan nasu. Da haka sai sa kuɗi a cikin buhuwansu. Kun ga wanda aka son ko ne musulmi ya yi ya kasance. Yanzu kiya kaddara a ce mai kaya zai jarabce ki, ke sai kayayyaki, sai yadda kuɗi misali a cikin kayayyakinki, ki kama hanya ke gidan. Ya ce yana da imanin ki zai dawo da ke, domin ba za ki ci abin da ba haƙƙinki ba. To cikin mu ya kai samu irin wannan mutum za su koma wajen sayan kayakin nan. Wata ciki ta samu sa'a sai ta ki koma wannan shago. Ta tare 100,000 misali, an bai san mata 100,000 cikin buhu, sai ta ɗauka cewa mantuwa an kai, in bai an ba ta koma wannan shago wurin sayan sa, sai ta koma wani shago wajen saye. Amma yana da yaƙinin imanin su zai dawo da su. Da haka sai sa musu wannan, yawa, sai sa musu wannan kuɗi a cikin buhuwansu. Kun ga kamar abin da ka faruwa a wannan, a kwana-kwanan nan na wani ɗan agaji, ko wani agaji da aka ya cinto kuɗi ɗai, wani yaro na misali ko ya cinto kuɗi ɗai masu ɗimbin yawa. An ce wata mata tana da kuɗi sosan gaske, za ta je Dubai wajen sayan kaya, sai ta yi da kuɗi. Kuɗin nan an ce sun kai kusan miliyan 100 na Najeriya. Hankalin ta ya tashi, ta komo gida, ba magana ta haya. A daga dai wannan yaron sai aka ce ya ga waɗannan kuɗi da ya gani, sai ya zo gidansu ya aje inda uwa ta yi. Aka sa cigiya in an game abu. Ita uwar ta nuna cewa ya ta yi cigiya wanda ya yadda kuɗin nan misali, ya huɗu ga abin da wanda ya tuyo bayanin abin da yake yi suwa, aka daidai da wannan bayanin sai a bashi abini. Kuma ta yi ma ɗan wasiya cewa ko kyauta aka bashi a kan cinto da ya yi kan ya amsa. To shi ne aka ce aka ciki aka ga mai kuɗin, ta yi bayanin yadda kuɗin da suke, kuma haka abin yake. Aka je aka ɗauko kuɗin nan aka kama ita wannan mai kuɗin. Yaron ya birgita ƙwarar gaske a ce mutum ya ga kuɗi yadda abin yake haka yake. Masu ba labari ta ce wai yaron ga Allah ya sa faɗa ya zala yake ba. Aka ce sai ɗebo ID card ta agaji, ya ce ai izala ma shi gani ɗan agaji nake ke. A daga cire ta ɗibi kuɗi ta bashi, ta ce a ai shi uwa ta ce ko wani abu aka bashi kada ya amsa, ya yi wannan don Allah. To wannan abu da ya don Allah ya zama musu alkhairi ƙwarar gaske.
Dan ko ina ana ta yaba abin da yaron yayi, ana ta sa albarka, kowa da waɗanda suke masoya da waɗanda suke suna da kowa sa ma yaron albarka ya kai. A lokacin nan ƙungiyar agaji ta Najeriya ta karrama shi, ko aka samu Balalo, shi kuma ya ba shi kujerar haji na ƙungiya. A ce gwamnan Bauchi ya ba shi mota, wani gwamna ya ba shi gida. Haka ne aka ta ba wannan yaron kyautuka akan wannan aikin da yi na kiyaye amana. To mu ma zama su kiyaye amana, mazan kowa yake mu'amala da mu zai iya yarda da mu, kamar yadda gashi Yusuf ya yarda da ƴan uwa ne, ya san cewa imani zai dawo da su idan sun ga waɗannan kuɗi a cikin abin ga nasu. Ƴan uwa, mu bar wannan aya sai gobe, saboda ana cewa lokaci yayi. Da hakan ga abin da muka karanta a cikin waɗannan ayoyi na daidai, Allah ya ba mu ladan kurakuran mu, Allah shi gafarta mana, Allah ya kai haske a cikin ƙofar, Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatu namu, Allah ya sa ya zamo sanadiyar tsere mu idan kiyama ta tsaya. Ubangiji Allah ka tabbatar da alkhairi a rayuwar mu. Yanda muke haɗuwa a wannan wuri muna karanta wannan littafi, Allah ka haɗa husukin mu a aljanna. Ubangiji ka haɗa husukin mu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mu a cikin wanda ke iyanta a cikin wannan wata. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.